So na riƙa a zuciya shi ɗai na ɗauko, silar ki na san farin ciki ba damuwa ba. Dubi ki kalli so yana huci na zafi, ganin ki ya sani na ji shauki ba na yi fushi ba. Ki ji ni ina faɗi da rantsewa, ki riƙe ni kin zama jigo, in babu ke ban iya rayuwa ba.
Rike alƙawarin da ka ɗauka min, zuci ka alkinta, domin ka ce wata rana ne zan zama mata. Dan ka yaba halina sannan har tarbiyyata, a cikin ƙaunar ka nake hira har ma in kwanta. Ni na san duk ƙaunar da nake maka babu misalinta, ranar gane haka na a tafi kuma za ka yi shaidata.
Eh, ƙauna lallai ta wuce wasa na gano, azance sai an sanya kalamai an auno. Yan mata ko sun haɗu duba ke ɗaya ni nan nuno, sirrin da yake ciki ne yau za na fitar sai na tono. Daga wasa kin ka aje mini, daga kallo kin ɗauke mini, soyayya kin ka gina mini, kan ƙaunar ki nake yin kwana.
Ashe ni da kai muna kama, ba gashi nan ba.
So a jini yake shiga shi ne mafari.
Ashe ni da kai muna kama, ba gashi nan ba.
So a jini yake shiga shi ne mafari.
Sama duba duk 'yan mata ba su kai irina ba. Kyawu ne ko hali duk ba su kai na a wannan ba. Ko girki je tambaye ni ba a san ni da wasa ba. Wasu sun ce mini 'yar gardan ban daina karatu ba. To ya ka gani da ni da kai hanta da jini. Sai su yi haƙuri duka 'yan mata tuni ne gaba ne.
Eh, mu je sama can baya, ƙauna nake maki tun farko. Mu sha shagali kin ji, so shi ya sanya jiki karko. Akwai shagalin aure zance nake miki na ɗauko. Kin zama sanadiyya ko da na fushi tuni zan sauko. Na kira ki da matata, ni zan miki dogata. Ni inai mana kyan fata, auren mu da ke fa ya inganta.